Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mu mai suna Mene ne abin yi? Wanda marubuciya Sumayya Usman ta rubuta muku shi. Wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda anya kuwa ba lallai ba gaskiya. Ya ba ta amsa yana mai dokar da kansa ƙasa gami da sosa ƙeyarsa, alamun rashin gaskiya sun bayyana ƙarara a tare da shi. Habawa Nahid, ai dama na san za a rina, kuma abin da za ka faɗa kenan. Na riga da na tsara abubuwa da yawa a kanka tun jiya da Junaid ya ce min ka zo. Don haka ka shirya zama a cikin garin Lagos. Don ka zo kenan. Na riga da na gama yanke hukunci a kan haka, har Granny na kira mun yi magana da ita. Tun jiya da na samu labarin zuwanka na kira ta. Don haka ka tashi, ga abincinku can, ka kira yayan naka ku je ku ci. Ni na ƙoshi, zan fita ne. Kasa ƙarasawa ya yi sakamakon kallon da ta bi shi da shi, wanda ba shiri ya tashi. Ya nufi dining area ɗin, daidai nan Barista Junaid ya fito daga cikin bedroom ɗinsa, suka nufi dining area ɗin kai tsaye ba tare da ya ce komai ba. Hi Dad. Hi Dude, me yake faruwa ne? Na ga ranka a ɓace. Ya tambaya bayan sun zauna. Fuskarsa ɗauke da ɗan ƙaramin murmushi wanda yake ƙoƙarin ɓoye shi amma ya kasa. Kasa ce masa komai ya kasancewarsa mutum ne mai fushi da kuma rashin son a yi masa faɗa. Yanzun za ka ga ɓacin ransa matuƙar za ka yi masa faɗa. Ko ka nuna masa wani kuskure nashi da yake aikatawa ko ya yi. Ka ga wannan fushin duk ba zai kai ka ba. Ka zuba abinci ka yi breakfast. Dan ka san in baka ci ba, in ta fito ta ga baka ci ba, hakan ba zai mana kyau ba daga ni har kai. Wani sabon babin za ta ƙara buɗewa. Babbar matsalar da take hana ni zuwa garin Lagos kenan. Ya faɗi muryarsa a shaƙe alamar yana cikin damuwa. Umma ce fa, ka riga da ka san halinta. Haka take kuma ita duk soyayyar da take ma ɗanta ba ta hana in yayi laifi ta hukunta shi yanda ya kamata. Don haka just forget shi ne kawai mafita. Ƙarar takun tafiyarta da suka ji ya sa kowa cikinsu ya shiga taitayin shi. Dole ta sa Nahid ya fara shan tea ɗin da ke gaban shi. Ba don ya so ba. Har suka gama breakfast ɗin ba wanda ya ce komai, ko Umma kuwa sai faman kallon Nahid kawai take. Zuciyarta cunkushe da tunanin daban-daban. Bai ci wani abu mai yawa ba har suka gama suka bar dining area ɗin zuwa falo. Barista Junaid ne ya katse shirin da suka yi ta hanyar cewa, "Umma, za mu je gidan su Shuraima yau, za su yi tafiya. To ina so mu yi sallama kafin su tafi." "O, ba damuwa, idan ka je ka gaishe min da Safinatu da ita Shuraima ɗin." Ok, za su ji insha Allah. Har sun miƙa za su tafi ta kira Nahid zuwa kan two-seater ɗin da take zaune. Zaunar da shi ta yi kusa da shi gami da ɗora kansa saman cinyarta tana mai shafa kanshi. Ka ga Junaid, miƙo min gorar ruwa mai sanyi da kofi a fridge. Da to ya amsa mata ya ɗauko mata. Addu'o'i ta fara karanta mishi yana amsawa shi ma. Tana yi yana maimaitawa kamar haka. Allahumma inni abduka Ibnu abduka Ibnu ammatuka nasiyati biyadik. Har zuwa ƙarshen wannan addu'ar. Tare suka gama karantawa. Kana ta tashe shi zaune ta bashi ya tofa a cikin ruwan, ita ma ta tofa. Kana ya amsa ya shanye, murmushi suka saki a tare. Bayan ya shanye a hankali ya buɗe bakinsa ya ce mata, "I love you, Umma." "I love you too, my son." Sai da suka ɓata lokaci mai tsawo sannan suka tafi bayan ya nuna mata alamun ya koma normal. Duk da ita kanta ta san ba haka ba ne, kawai yana pretending ne. Da ido kawai ta bi shi tana mai girgiza kai tare da cewa, "Ƙarfin addu'a ne kawai yake tasiri a jikinka. Da ba don haka ba da ba mu san a wane mataki rayuwarka take ba a yanzu. Duk ɗabi'a gami da halayyarsa duk irin na mahaifinsa ne. A fuskarka kam sak ahalinmu ka biyo, amma halaye gami da ɗabi'unka na mahaifinka ka biyo. Shi ya sa har yanzu kuma har gobe nake da na sanin tafiyata karatu Egypt. Gani nake da ban tafi ba da ba za mu fuskanci ƙaddarar da muka fuskanta ba a yanzu. Gami da rashin sanin menene abin yi da ƙalubalen da muke fuskanta tsawon shekaru 15. Duk rintsi kuma duk wahalar hanyar da zan bi domin ganin na raba ka da wannan munanan ɗabi'ar zan bi insha Allah. Na gaji da ganin kana cutar da ‘ya'yan wasu kuma kana cutar da kanka, na gaji." Kasa ƙarasawa ta yi sakamakon kukan da ya ƙwace mata ba tare da ta shirya ba. Daga ƙarshe ma tashi ta yi da ɗan gudunta ta nufi bedroom ɗinta.
Tana mai ƙara ƙarfin kukanta. Har suka kusa isa gidan su Shuraima, Nahid bai buɗe baki ya ce komai ba. Har hakan ya fara damun Junaid. Gefe guda ya samu ya fakin gami da juyowa ya tsira masa idanu. Damuwa ce kwance ƙarara a kan fuskarsa, wadda har ta kai ga ya kasa iya ɓoye ta. Barista Junaid ne ya katse shirun da suka yi ta hanyar cewa, "Ina son mu yi magana, ka ajiye duk fushinka da wani zuciya ko ɓacin ran da kake ji a gefe." Da idanuwa kawai ya bi shi, hakan shi kuma ya ba shi damar ci gaba da zancensa ba tare da ya yi la'akari da halin da yake ciki ba. Sanin cewa ba zai koma daidai don yanzu ba. "Wai mene ne matsalar a cikin abin da ya faru yanzu?" Barista Junaid ya jeho masa da tambayarsa. Cikin yanayin fushi da kuma ƙosawa da zancen ya ce masa, "Ban sani ba, ko kana da matsala a ciki ne?" Murmushin gefen baki ya yi kana ya ɗora da cewa, "Ko kusa ko kaɗan ba ni da wata matsala, saboda na san kun fi kusa kai da wacce ta saka ka a cikin wannan lamarin. Kawai dai ina son in baka wata gudunmawa ne kawai." Da wani irin kallo ya ƙara bin shi ya kuma juyar da kansa can gefe ba tare da ya ce da shi uffam ba. "Ka san Allah, yanzun nan zan fita a cikin lamarinka. Don wallahi ba zan iya jurar wannan share ni ɗin da kake ba. Don ba zai yiwu ba ina ta ƙoƙarin faɗuwa da tashi a saboda kai. Kai kuma kana watsa min iskanci yanda ka so." Tsoro ya masa da idanu yana son ya ce wani abu, amma yanayin da yake ciki yana ƙoƙarin rinjayarsa. Zuciyarsa sai kai kawo take yayin da ƙarfin addu'ar take tare da shi take barazanar tarwatsa wancan shirin da ke a cikin ƙasan zuciyarsa. Wata irin iska ya shaƙa sannan kuma ya furzar da ita da ƙarfi domin samun rangwamen da sauƙin halin da yake a ciki. "Tab, sannu da ƙoƙari ko sannu da aiki zan ce ma. Wallahi irin wannan ɗabi'ar taka ta zafin zuciya zai iya sawa ka illata rayuwarka wata rana a banza a wofi. Ka maida hankalinka a jikinka. Just pray for me." Junaid rasa me zai ce ƙarshe sai ƙira'ar Sheikh Afif Taj ya sa masa, inda yake karanta Suratul Yusuf. Tun yana saurare har ta kai ga ya fara bin ƙira'ar da kanshi. Cikin ƙaramin lokaci sai ga shi ya fara komawa daidai. Har ma ya fara ƙoƙarin tsokanar Junaid da cewa, "Yi maza ka tada mota mu tafi. Don ni maganar gaskiya na ƙosa in je in ga rival ɗinka, wanda ya tada maka zaune tsaye gami da hana ka rawar gaban hantsi. Oh, da irin abin da za ka yi min sakayya kenan duk faɗi tashin da nake a kanka ko?" Wata gajeriyar dariya ya yi kana ya ɗora da cewa, "Ba haka ba ne, kawai dai na tsinci kaina da son ganinsa ne ba tare da wani dalili ba." Haka Nahid yake, mutum ne shi mai son barkwanci da tsokana. Matsalar shi ɗaya ita ce zafin zuciya da kuma saurin fushi. Amma kuma ba shi da wahalar sauka. Da hmm kawai Barista Junaid ya bi shi. Ya ba shi amsa gami da tada motar suka bar wurin, domin ya san in ya biye masa yanzu za su fara raba hali a saman titi. "Wai me yake faruwa ne na ga tun ɗazu muke a wurin nan kuma sai faman horn kake? Amma shiru, ba wanda ya fito ko da ko mai gadin ne. Da alama mun yi latti ne don ina tunanin sun riga da sun tafi. Subhanallahi, tun da safe haka duka-duka yanzu ƙarfe nawa ma?" Ya ƙare maganar yana mai duba agogon Rolex da ke ɗaure a tsintsiyar hannun shi. Ƙarasowar M Lawal gate keeper ɗin gidan ya sa ya dakata don jin abin da yake cewa a bakin shi. Gaisawa suka yi a mutunce kamar yadda suka saba shi da Barista Junaid. "Sai dai a yi haƙuri yallaɓai, amma sun riga da sun tafi." Cewar M Lawal. "Ka ce sun riga da sun tafi kenan?" "Eh, sun tafi don ana sallame sallar asuba suka tashi." "To shi kenan, mun gode. Bari mu zo mu koma, sai wani lokacin." Cikin mota suka koma su duka biyun. A wannan karon Nahid ne ke driving ɗin. Ba su yi wani nisa ba Nahid ya fara magana da cewa, "Ban ji daɗin tafiyarsu ba, ba tare da mun haɗu da Shuraima ba." Murmushi ko in ce yaƙe Barista Junaid ya yi kana ya ɗora da cewa, "Ni kaina na so a ce mun haɗu saboda tun a jiya na fahimci kaɗan daga cikin halin da take ciki na fushi da kuma ɓacin rai saboda ni. Ya Allah, to yanzu mene ne abin yi?" "Eh to, yanzu dai maganar gaskiya aiki ya min yawa, kasancewar tun sanda Barista Shuraima ta daina zuwa chamber aikin ya ƙaru a kaina, sai dai mu bari zuwa nan da wani lokaci sai in san yadda zan yi In bi ta kawai. Wow, abu ya yi kyau. Ka ce kai ma hijira za ka yi mana. Wannan ai shi ake kira ɗan kwali ya ja hula. Kasa ƙarasawa ya yi sakamakon kallon da Barista Junaid ya watsa masa. Sai ya bige da fashewa da dariya. Wallahi ka raina ni matuƙar, har ban san sanda hakan ta faru ba. I will file a lawsuit against Aliyu Alƙali kake faɗa ma irin wannan maganar ba tare da tunawa ko tantancewa ba? Oh, I'm sorry, big bro. Ya faɗa hakan yana mai ɗaga hannayensa sama. Da sauri Barista Junaid ya kai hannunsa kan sitiyarin motar ya riƙe. Yana mai cewa, kai fa daɗina da kai baka da hankali. Salon ka watsar da mu a saman titi. Dariya kawai yake masa yana mai cewa, na manta da matsoraci nake tafiya. Shi ya sa ba maganar tsoro a cikin wannan lamarin, saboda na san if you continue driving like this, we will end in police station. Just forget, ba abin da zai faru. Ni abu guda kawai na sani shine I will use my chance at any time or moment. Ya ba shi amsa yana mai ƙara ƙarfin gudun da yake. A iya sani na rai ɗaya ne gare ni, ban sani ba kai ko ka baro ma granny ɗaya a can Abuja. Don haka samu wuri ka sauke ni. Dariya ya ci gaba da yi masa, kasancewar dariya tamkar ɗabi'a take a wurinsa. Ya rage gudun da yake tsalawa a saman titin ba tare da ya ce masa komai ba, har sai dariyar da ta ƙi barin fuskarsa. Junaid da ya gaji da ganin dariyar ne yake cewa da shi, ni duk ba wannan ba. Ina ne matsaya game da zaman ka a nan da fara aiki a kamfanin su Umma? I don't know, beside ka san bana sha'awar zaman garin nan. Wannan ba hujja ba ce da za ka yi dogaro da ita. Amma idan har zan baka shawara ka ɗauka, Tom, ka zauna a cikin garin nan na wani ɗan lokaci. Saboda na daɗe da fahimtar dukkaninsu har grannies suna son zamanka a nan, kawai ba sa son takura maka ne. Umma ce mai ɗan zafin cikinsu, ita kuma soyayyarka na ɗan daƙile ta wani, tana ɗan daƙile ta wani time ɗin. Wai soyayya ita ce fa ta fara hana ni fita abroad a lokacin baya. Kawai dai na zauna ne idan na ga no way out, but if there is way. Ya wani irin fito gami da wani signal da idanunsa alamun ga shi can ya fece. Kaɗa kai kawai Junaid ya yi tare da cewa, Allah ya shirya mana. Dad ɗin Shuraima, ya na ga ka bi ta wannan hanyar, kamar kuma na ga an rubuta danger a jikin wancan katakon? Kamar ƙungurmin daji ne a hanyar. Na ji fa kamar shi ne shekarun baya aka hana shiga saboda mugayen abin da ke a cikin shi. Subhanallah, garin ya hakan ta faru? Ni duk na ma rikice. To ko dai na manta hanyar ne, kar in je in kai mu ga halaka mu faɗa wata duniyar daban. Dakatawa ya yi da tuƙin yana mai yin signal alamar dakatar da wanda yake bayan shi. Wanda su Shuraima ne a cikinta ita da Nadine. Ganin abin da ke faruwa ne ya sa ta dakatar da driver ɗin da ke tuƙa su. Ta fara ƙoƙarin fitowa waje. Nadine ya dakatar da ita da nuna mata yana son ya fito ko shi ma ya miƙe ƙafafunsa. Kasancewar tafiyar da nisan gaske, a tare suka nufi gurin Dad ɗin nata kai tsaye, gami da cewa da shi, "Dad, lafiya na ga muna ƙoƙarin komawa baya?" Kasa cewa komai saboda tsoro da firgici da suka kawo masa ziyara a lokaci guda, wanda duk mai hankali in ya kalle shi zai ce baya cikin nutsuwar shi. Sai Mom ce ta bata amsa da cewa ya rikice ne har hakan ya sa ya manta hanyar da za mu bi, ya biyo da mu ta wannan dajin da shekaru aru-aru aka hana shigarsa saboda mugayen abin da ke cikinsa. Ta ƙare magana tana ‘yar dariya kaɗan. Magana Shuraima ta fara yi cikin maraicewa da kuma fuskar tausayi. Ka gani ko Dad, tun kafin mu taho nake ce maka ba za ka iya wannan driving ɗin ba. Ka bar mu mu taho da Habu direba, ka ce a'a. Sai dai a taho da Baba Idi kawai. Alhalin ka san na san ba za ka iya jurewa wannan doguwar tafiyar ba. Tunda ba sabawa kai da ita ba, amma ka ƙi yarda. Kawai ya iya ce mata. Fuskantar halin da yake ciki ne da ta yi ya sa ta fara ƙoƙarin buɗe murfin motar tana mai cewa, "Mom, ku koma waccan motar. Baba Idi ya tuƙa ku, ni sai in tuƙa wannan ɗin." Cikin sauri Dad ya fito daga cikin motar, sai a lokacin ya samu damar yin magana mai ɗan tsayi.
Ku yi maza mu bar wannan dajin don wallahi akwai haɗarurruka a cikinsa fiye da yadda kuke zato. Dukkaninsu da ido kawai suka iya bin sa da shi, kowa zuciyarsa cunkushe da tunanin abin da ya tsoratar da shi har haka. Domin gaba ɗaya jikinsa rawa yake, kuma su ba su ga alamar da take nuna cewa akwai abin da ake magana a cikin dajin ba. Su hasali ma yanayin dajin da kuma sanyin iskar da ke kaɗawa burge su ta yi. Ga dajin kamar an ƙawata shi da wasu kyawawan fulawoyi masu ɗaukar ido gami da sheƙi. Yadda ka san suna samun ban ruwa a kowace safiya da yammaci. Kuma bugu da ƙari ga tsuntsaye na ta shawagi a sararin samaniya, wanda ke nuni ko tabbacin akwai rafi, ƙorama, tafki ko wani gurbi ne na ma'ajiyar ruwa. Duk wannan tunanin gami da fahimtar da suka yi ma dajin sun yi ta ne a ɗan ƙanƙanin lokaci. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni, Mama Al'amin.